Wannan ba zai zama abin birge a wajen mutane ba, sai in yana da kyawun hali da kyawun ɗabi'a. Haka ma a wajen Allah, kyawun ka da wato da surarka ba za ta birgewa ba, Allah ba zai kalli wannan a matsayin wani abu da kake da shi ba, sai in kana da kyawun hali da kyawun ɗabi'a kenan. To wannan a shari'a da kuma halayya ta ɗan adam kawai da muka ji. To haka ake so ka zama mai hali mai kyau, ka zama mai ɗabi'a ta ƙwarai kenan. Kada ka zan kawai kana amfani da ganin surarka ne ko kalarka, kana nuna cewa kai shine abin awonka, shine ma'auninka, kyawu kake kallo. A'a, hatta ko a mu'amala ta mutane dole ne za ka so ka samu mai kyawun hali da ɗabi'a, ba za ka so ka samu kawai mai kyawun sura ba. Wannan ba zai amfanar da kai komai ba kenan. Haka a wajen misali yanzu kawai yadda muke gani a yanayin mutane, a ɓangaren kyau, idan aka ce kyawu, to suna auna mutane da kyawun surarsu da siffarsu ne, musamman ma a ɓangaren abin da ya shahi zamantakewa ta aure. Kusan tsakanin maza da mata ba a cika kallon kyawun halin mutum da ɗabi'ar shi ba. Wani lokaci a ɓangaren maza sun hiso su samu mace mai kyau ko hora ko mai kyau da kala kaza da sura kaza, ita take birgewa su a ganin su, wannan shine abin da ya dace. Sai kaga an hison mata harharu ko an hison mata masu kyau. Ko da mace tana da hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau, wani ba shi yake kallo ba, sai ga kyawun surar ta yake so da kuma kyawun kalarta, shi wannan yake kallo. To wannan ba zai maka amfani duk kyawunta da horinta. Idan dai aka zauna za ka isko wannan kyan nata da horin nata, in dai ba ta da kyawun hali da ɗabi'a, zai zama maka abu mummuna, za ka kalle ta da muni duk kyawunta da horinta kenan. Sannan duk baƙinta da kuma muninta, idan dai tana da kyan hali da kyan ɗabi'a, to kai za ka ga cewa lalle wannan abun shine kake buƙata kuma zai burge ka, za a zama muka abu mai amfani a wajenka, ko da ba ta da wani kyan sura da kuma wato hori a ganin mutane, amma tana da zuciya hora, tana da kuma kyawun halaye. To wannan shi ya kamata mutane su lura da shi. Su kuma a ɓangaren mata, inda illar take, su ba su cika kallon su kuma kyawun sura ba da kyawun siffan mutum ba. Mahi galibi su a ɓangaren su, su kuma kyawun da suke kallo kyawun abun duniya kenan, ƙawar duniya da wato ƙawarta da ƙawalwal ne ta kenan. Za ka ga mahi yawancin mata sun hi son namiji mai hali, mai kuɗi, mai wani matsayi da wata daraja a ganin zahiri, ko da bai da halin ƙwarai, bai da wato ɗabi'a ta ƙwarai. Inda yana da kuɗi, yana da matsayi, yana da wani daraja a mutane, yana da wani abun duniya, to za a so shi duk munin halin shi da kuma munin ɗabi'ar shi. Ba za su lura da yana da kyan hali ba da kyawun ɗabi'a su so shi. A yana da kuɗi, yana da wani abu mai matsayi da mulki da jin daɗin duniya, to za a so wannan. To amma inda matsalar take, sai an zauna za a san cewa lalle wannan abu bai da amfani, ta yadda za ki zauna da mai kuɗin ko mai mulki ko mai matsayi da wani abun duniya, amma idan bai da kyan hali da kyan ɗabi'a, sai wannan abun ya zamo illa a tare da ke, kuma sai kaga munin shi, duk kuɗin shi da jin daɗin shi, sai kaga cewa shi wannan ba mutuna a zamna tare da shi ba ne, saboda wannan ba zai amfanar da ke komai ba idan bai da hali mai kyau ko ɗabi'a mai kyau. To haka abun yake a kowane fanni. To haka ma a shari'a, Allah zai ga wato duk idan mutum bai da ɗabi'a mai kyau da hali mai kyau, to wannan abun Allah ba zai yaba mishi ba, kuma ba zai yi mishi sakamako mai kyau ba idan dai bai da hali na ƙwarai da zuciya mai kyau. Kuma duk munin mutum da wato kalar shi, idan mai zuciya ƙwarai ne, yana da kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a, ya tsarkake zuciyar shi, to haka Allah yake son shi da wannan kalar tashi. Wato ko da mutane suna ganin shi shi mummuna ne kuma ba abin da ake yabawa ba, amma yana da hali mai kyau, yana da ɗabi'a mai kyau, to Allah ya so irin wannan fiye da mai wata sura can ta daban da wata kala ta daban. To kenan sai mutum ya bi abin da Allah yake so, ba abin da son ran shi yake so ba. Da haka a shari'a da ɗabi'a ta halayya, an san ana son mutum mai ɗabi'a ta ƙwarai, mai hali na ƙwarai. Ba za a so mai mummunar ɗabi'a, mai miyagun halaye ba, komai kyawun shi da wata matsayi tashi da wani daraja a duniya da abin da yake da shi, ba za a so wannan ba. To wannan shine misalai a taƙaice kenan. Wato shine ya ce abin da ake kira kyawu da gaske, wato shine a kyawun halaye da kyawun ɗabi'u kenan. To sai yake cewa wato har Allah abin da yake kallo kenan, kyawun zuciyar mutum da kyawun halayen shi da ɗabi'un shi. To haka ma ɗabi'a ta ɗan adam, abin da aka sani kenan. To shine yake cewa duk kyawun mai kyawu, wato idan dai baya da halaye na ƙwarai, baya da ɗabi'u na ƙwarai, to wannan kyawun nasa na banza ne, wato baya da amfani wato kenan a wajen mutane kenan. Haka kuma ko a wajen.